Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muka saba a koda yaushe, kamar yadda na alƙawaranta cewa insha Allahu rabbi ranar Talata da Laraba za mu ɗan riƙa tattaunawa game da sha'anin aƙidan 'yan ƙalaƙato masu da'awar Kur'ani zalla game da wannan da'awa da suke yi. So alhamdulillah dai a cikin nasara da muke samu da taufiki da kuma dacewa, mun yi nasaran muna nasaran ƙara jawo hankula na wai da suke da'awar cewa ba za a iya yadda da zancen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin hujja ba, sai dai a yarda da wasu zance na malamansu wajen fahimtar Alkur'ani mai girma. So kamar yadda suke da'awar cewa su 'yan Kur'ani zalla ne, muna so mutane da Allah ya mana shiyar na wannan saƙon saboda ya tafi, saboda mutane su amfana kuma saƙon ya isa zuwa ga kunnen wa'inda ake so ya isa. Da'awar da suke yi, suna da'awar cewa ba a iya ana iya wadatuwa da fahimtar baƙaƙen Alkur'ani da abubuwan da ake magana a kansu ba tare da an buƙaci wasu jawabai daga wajen Kur'ani ba, wanda duk wani jawabi da ya zo daga wajen Kur'ani shi suke cewa ƙalaƙatu, ma'ana suna cewa ƙato ne ya faɗa ma manzo Allah ba. Wanda kuma sai muka ga su maganganunsu yana saɓawa, wato ayyukansu yana saɓawa maganganunsu. Da'awar da suke yi kan cewa za a iya fahimtar Qur'ani a zallan yadda ya sauka ba tare da an buƙaci ƙarin bayani daga wajen kowa ba. Wannan yasa da damansu suka bijirewa wato ainihin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai muka ga idan sun zo fassara Qur'ani, sai mu ga jawaban da suke yi wajen fassara Qur'ani za mu ga ba sa cikin Qur'anin. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, misalan da suke kawowa wajen a fahimci abin da ayar ke nufi ba sa cikin Qur'ani. Yau dai abin da zan tattauna mana shine zan zo da wasu ayoyi cikin Qur'ani wanda yake da alaƙa da tafsirai, wanda bai yiwuwa ka iya fassara wa'innan ayoyi kana sai ka buƙaci asalin abin da wato ainihin Qur'ani ya wato hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aqwal maganganun sahabbai, sannan ka fahimci wannan. Abu na gaba shine zan kuma tattauna game da cewa menene yasa Pastor Yusuf ya ce mafi yawancin wayanda suka fi karɓan addinin Kiristanci masu da'awar Kur'ani zalla ne, wanda zan sa muku sautin sa kai tsaye ku ji. Na taɓa magana akai kuma mun sa bidiyo a shafin nan, so me yiwuwa wasu daga cikin su ba su karo da wannan bidiyon ba. So na zaɓi yanzu in fara sa wannan bidiyon mu ji maganar sa a cikin tattaunawa da ake da shi Pastor Yusuf, inda ya bayyana cewa idan sun je da'awa ta bushara zuwa ga musulmi a wasu garuruwa, to wayanda suka fi karɓan wannan da'awar ta Kiristanci ta bishara su ne wayanda suka ce ba su yarda da hadisai ba, ma'ana suna nufin 'yan Kala Kato ko kuma wanda ake cewa 'yan tatsini. So zan so mu saka wannan ɗan sautin nashi mu ji har ƙarshe saboda mu fahimci maganar da ake yi din game da cewa wato ainihin a yi haƙuri. Bari mu saka yanzu.
Irin yadda muke wa'azi kenan a ƙauyuka haka. Akwai kuma wanda muke bin malamai gidajen su ko mu tattauna da su domin a mori Qur'ani. Idan yana da amfani da hadisi ne, to yawanci ba za ku samu kanshi ba, saboda kowace ayar ce ba haka malamai suka fassara ta ba, ga yadda malamai suka fassara. Amma an kai sa'a samu irin namu ne wanda shi ma Qur'ani ne kawai za a kai, sai ya zama da sauƙi, sai ta rinjaya.
Mutlakan kafiri ne.
To ka ji abin da ya faɗa kenan, ya ce idan sun je da'awa, babban wayanda suke ba su ciwon kai wajen karɓan addinin Kiristanci su ne wayanda suka ce sun yarda da hadisi.
Amma idan muka samu mutanen da suka ce ba su yarda da hadisi ba, Kur'ani suka yarda da shi, to muna samun sauƙin rinjayen tunaninsu su zo zuwa ga addinin Kiristanci, in ji Pastor Yusuf. So ina so zan ƙara saka sautin nasa da Allah a ji, saboda mai adalci, saboda wasu suna ƙaryatawa ne.
So irin yadda muke wa'azi kenan a ƙauyuka haka, ko kuma wanda muke bin malamai gidajen su ko mu tattauna da su domin a mori Qur'ani. Idan yana da mai amfani da hadisi ne, to yawanci ba za ku samu kanshi ba, saboda kowace aya ce ba haka malamai suka fassara ta ba, ga yadda malamai suka fassara. Amma an kai sa'a ka samu irin namu ne wanda shi ma Qur'ani ne kawai za a kai, sai ya zama da sauƙi, sai rinjaya.
To gashi nan abin da ya ce, galibi idan sun je yin da'awa a ƙauyuka, idan sun je yin wa'azi, sai su haɗu da mutanen da suka yarda da hadisai. Idan suka kawo wasu aya da za su juya tunanin mutane da shi, sai wayannan masu hadisin su ce ba haka malamai suka fassara ba. Wannan kaga shine zai nuna maka cewa Qur'ani bai samu cikakkiyar kariyar da Allah ya masa alkawari akai ba sai da ya tanaji hadisai daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin a samu cikakken wannan kariyar da ake magana akai. So kaga sai ya ce amma idan aka samu mutanen da su kuma Qur'ani kaɗai suka yarda da shi, inji Pastor Yusuf, ya ce wannan yana da sauƙi mu rinjaye tunaninsu zuwa ga addinin Kiristanci. So kaga nan wajen zai ƙara bayyana maka irin yadda 'yan masu da'awar Qur'ani zalla suke wato ainihin da'awa, kamar yadda masussuka za mu ji a cikin jawabansa ya yabi Kiristoci kuma ya nuna mutane ne masu son zaman lafiya. Har ma yaban da yawa Kiristoci ya bayyana cewa musulmanmu, mu musulmai mu ne matsalan duniya, ko mu musulmai duk inda ake ta'addanci a duniya musulmai ne. Kaga yanzu ya nuna cewa za mu iya fahimtar zargin da ake tabbatarwa cewa shi Pastor Yusuf ya bayyana a matsayin ta da'awar masussuka da da'awan Pastor Yusuf, domin shi Pastor Yusuf yana kira ne Allah a Bible, shi kuma masussuka yana fakewa da Alkur'ani yana ƙoƙarin ruguza musulunci. Wannan shine direct abin da za mu iya fahimta daga maganan Pastor Yusuf, ko kuma irin da'awarsu. Abin da ya bambanta da'awar masussuka da Pastor Yusuf abu kaɗan ne. Abu na gaba da nake so magana akan shine, a wancan satin na yi magana, na ba da ƙalubale gaba da hadisai 10 da ake maganan cewa wai masussuka yana neman a bashi amsa a kansu. Sai na ce ni na yadda zan iya ba wa masussuka amsa akan wannan hadisan guda 10, amma ba zan ba da ba sai da sharaɗi. Sharaɗin na farko shine dole masussuka muna so ba ya bato ya baya ya gaya mana matsayinsa kan in mun ba da wannan hadisan menene, in mun ba da amsan wa'innan hadisan da ya ce guda 10 wanda yake ganin cewa akwai matsala a cikinsu, to shin zai buƙaci ya bar tafiyar sani ta Kur'ani zalla, ko kuma wace irin alƙawari zai mana game da da'awar da yake kai, ko yana neman wato ainihin tuhuma ne ba na fahimta ba sai dan jayayya? To kaga idan jan jayayya ne, ba ma buƙata ba ta lokaci wajen bashi amsa akai. Abin da yasa, kamar yadda wani ya kira satin da ya gabata yake cewa ya kamata in fara ba da amsan hadisan nan guda 10. Har yau ni ban ma ji wannan hadisan ba, kuma na ba da a ga ba ta WhatsApp, na ce ana iya turo mana hadisan ta WhatsApp, ba wanda ya turo har yanzu, kuma duk cikin su ba wanda ya nemi mu. Sai na ce dalilin da yasa ba zan ba da amsar wannan hadisan kai tsaye ba, saboda kai in wasting time ɗina, shine masussuka ya taɓa wasu hadisai daga cikin hadisai wanda bai fahimce su ba, na bayyana jahilcinsa. Daga cikin hadisai akwai hadisin da ya kawo na Imam Tirmidhi kan cewa wata dabba ta cinye wani falle na Alkur'ani a zamanin wa? A zamanin suna na Aisha radiyallahu anha. Sai ce to yanzu ya bayyana Qur'ani bai cika ba kenan. Ciki game da wannan, bayan din na gama jawabin nan kuma na san ya kai kunnen masussuka, amma har yau masussuka bai ce komai akai ba. Masussuka sai dai cakuri can, ya tsakuri can, ya tsakuri can. Masussuka yanzu idan yana so game da wannan hadisin da yake tuhuma game da Bukhari, to mu muna da ɗaransa, za ma mu ƙara masa guda 90 akan guda 10 da ya kaga ya zama guda 100 gaba ɗaya kenan, wanda shi bai binciko, mu za mu binciko masa.
Mu ce ga ire-iren su nan, idan su ma kana buƙatan bayani ne akai, sai mu haɗu maka bayani akai. So amma dole ba za mu ba wa masussuka wannan ilimin a kyauta ba. Dole masussuka yana buƙatar ladabi ya kuma rusuna da kai domin fahimtar asalin abin daga masu abin. Saboda haka abin da muke magana akai shine, na ce kamar yadda na ba da tahaddi, na ce idan an bani amsan tambayoyina, ni na yadda zan aje tafiyar hadisi da dan aje tafiyan Qur'ani da hadisi, in dawo in bi Qur'ani zalla. Shine idan an bani amsar tambayoyina, wanda na dan ba matsala, ku yi haƙuri jama'a, yana dan kakkatsewa, network na dan kakkatsewa. Har yau ba wanda ya gangancin ba da amsar tambayar da na yi. Tambaya ta farko da kamar ba zan gushe ba ina yawan maimaita wayannan tambayoyin. Tambaya ta farko da na yi shine, shin Kur'anin nan da ya zo da ake suke da'awar cewa ba su yarda da hadisi ba sai da Kur'ani, shin Kur'anin nan ta wani hanya ya zo zuwa ga musulmai? Sannan Alkur'anin nan muna da ruwayoyi shahararru guda biyu, akwai Warshu, akwai Hafsu, wanda Warshu wanda ya ruwaito ta shine Nafi, wanda Hafsu kuma wanda ya ruwaito sa shine Asim. Ruwayar da mu muka yadda da wanda muka yadda sanadi ne, wato an samo hadisin ne daga isnadi, an samo hadisi ne daga wa isnadi, an samo wato Qur'ani ne daga isnadi, kamar yadda shi ma hadisi ya samu ta hanyar isnadi. Sai muka ce wa masussuka da ire-irensa, ko da masussuka bai ba da amsan ba, ya kamata wasu ko yaransa ne su ɗan yi ƙoƙari su yi wani abu. Har yau ba wanda ya ba da amsa. Shin Qur'anin da Hafsu aka saukar ko da Warashu aka saukar? Mu dai mun san Allah subhanahu wata'ala yayi magana saukar da Qur'ani ne kawai, bai magana Hafsu bai magana Warashu ba. Kawai Allah ta'ala yana faɗa ne cikin Qur'ani, walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan, sai ce laqalu laula fussilat ayatu. A'jamiyyun, sai Allah ya ce wa arabi, qul huwa lil ladzina amanu hudan wa shifa. Kaga a nan Allah ya tabbatar da Qur'ani da Larabci aka saukar da shi. To a nan ashe tunda da Larabci aka saukar, me ya bambanta ruwaya Hafsu da Warshu? Nayi wannan tambayar, ba a bani amsar tambayan ba. Tambaya ta biyu da na yi shine, masu suka har yau ya kasa magana, wanda alamar shiru da yayi ya nuna bayi da gaskiya, sai dai je tsakuro can, a Daura ya faɗi kaza, sai ya masa raddi. Da wani malami ya ɗan yi magana, ya ɗan shagube a kansa, sai kaga ya hau kan bidiyon ya masa raddi. Amma me yasa masu suka ya kasa hawa kan bidiyon da ne maganan yayi sallah da iqama? A sallar yayi iqama, a sallar ya ce sahu, a sallar bayan sahu ya sake yin magana, aka zo aka yi sallah aka ce amin. Sannan a sallar aka zo aka yi kabbaran harama, aka karanta Fatiha da sura a bayyane. A sallar aka yi tabiligi irin wanda Sayyidina Abubakar ya a zamanin manzo Allah, wanda a da'awar masussuka bai ma yadda an yi wani mutum bai suna Sayyidina Abubakar ba, bai yadda ba, bai yadda ba. So a wannan matakin sai muke cewa, so muna son amsan nan. In dai an bani wa'annan amsoshin, ni kuma alkawari ne zan bar tafiyar, zan yi watsi da hadisan Bukhari da Muslim duka, in dawo Qur'ani zallan da shi yake magana akai. Sannan uwa uba muka sake zuwa muka sake bi ta kan maganar da aka yi, tambayar da aka yi masa kan wani gari da ake azumi wata 6, suke rana wata 6, dare wata 6, ya mai azumi zai azumi? Masu suka yi jawabi ba tare da aya ba. Sai kawo jawabi ya bashi fatawa, amma babu aya da ya dogara da ita cikin Qur'ani. Wanda mun sa muku wannan bidiyon, kun gan shi ya tafi viral. To a taƙaice a wannan za mu iya cewa wannan kaɗan daga cikin wasu tambayoyi kenan da na yi, wanda har yau ba a samu wanda ya gangancin ba da wannan amsa ba. So muna so su sani wa'annan masu da'awar Qur'ani zalla, wallahi wannan magana da muke ko, wallahi fasatazkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Za ku tuna ranar da babu wanda zai kare ku gaban Allah, cewa gaskiya ya zo muku kun yi watsi da ita. Sai kaga mutum yana cewa wai ritaya dole. Malam, wannan kalmar ta yi girma, kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Wai annabi za a wartaya? Wai mutum ya ce wai ritaya dole, ya ki yadda da hadisan annabi, ya yadda da hadisan masussuka. Yanzu nan manzan Allah, na kawo muku misalai da yawa da manzan Allah ya fassara ayoyi. Kamar misali da Allah ya ce iza zulzilatil ardu zilzalaha, idan aka girgiza ƙasa girgiza. Wannan na zo kan ayoyin da za mu zo mai ƙalubale ne akan su. Sai Allah ya ce wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa sai ta fitar da nauyayen abin da ke cikin ta. Wa qala al insanu ma laha, ranan dan adam sai ce me ya samu ƙasa?
Wa qala al-insanu ma laha bi anna rabbaka awhala, ubangijinka ne mata wahayi. Yawma idhin, sai Allah ya ce tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Ranan ƙasar za ta ba da labarinta. To nan wajen ba wani mahaluki a duniya da ya sai ya gaya maka wace irin labari ƙasa za ta bayar sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai sa Annabi da kansa sai ya tambayi sahabbansa, annabin ya masa fassarar nan. Sai masa suka ya zo ce mu kyala wannan fassarar, mu kyala ta Annabi, mu ɗauki tashi. Yo kai tunda ka ce ba mu kyala ta Annabi saboda baka yarda da ita, to kai waye da za mu yarda da kai? Kai waye da za mu yarda da taka? Sai manzon Allah ya ce musu atadruna ma akhbaruha, shin kun san menene labarin da ƙasar za ta bayar? Sai sahabbai suka ce Allah da manzansa su suka sani. Sai Allah subhanahu wataala sai ya ce musu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu za ta ba da labarin abin da kuka aikata rana kaza ga watan kaza a kanta da kuka yi, za ta ba da wannan labarin. Ka gaya min duk duniya waye sai ba da wannan fassara in ba manzo Allah ba? Sai muga kai ka zo ka fassara da takan dan rashin kunya, ka ce mu saki ta Annabi saboda wai ba mu da tabbacin Annabi ya fassara mun gan shi ne. To kai wake da tabbacin gaskiyan ka, kai da ko gemu baka ajewa, kana kama da Yahudawa. Gemun ma da ake ajiyewa wanda yake bayyana kai musulmi ne babu alamar ta a fuskanka. Amma ka zo kana tan mutane, a'a kai kana so mu ƙyale Annabi, kai mu yadda da kai, kai aka aiko mana? Yaushe aka aiko mana kai kai mana jawabin abin da Allah ya sauka cikin Qur'ani? Sannan ka ce shi manzon Allah ba zai mana jawabin abin da aka sauka cikin Qur'ani ba. To kai waye baka lasisin da za mu aje manzon Allah mu bi ta Qur'ani zalla, amma ayyukan su ya saba? So a wannan matakin sai muke cewa mun ba da namban kira. A wannan matakin sai muke cewa duk wanda zai zo ya ba mu dalili cikin littafin Allah, ya ba mu dalili. Ku shiye, ku shiye, ku shiye din wannan saƙon da Allah. Bari mu daura namba kira a WhatsApp. Naji wasu na magana ya kamata a sa namban kira. Bari mu daura namban kira. Ba mu ba da daman kira yanzu ba, za mu ba da za mu buɗe kira bayan mun gama wannan jawabai insha Allah. Zan ƙara shi ne da maganar da shi masussuka yi game da Daurawa, wanda a game da Daura zan ƙara wannan Daura, maganar da Daurawa, Sheikh Daurawa yi game da ayar. Bari mu saka number da Allah, ayi haƙuri. Ga namban kira na wanda za ku iya kira ta WhatsApp. Subhanallah. Za ku iya kira ta WhatsApp ku same mu kai tsaye, sai ku ga namban kira na mun aje ta comment insha Allah ta'ala. Ga namban kira. To bari mu ɗauko maganar Daurawa. Shi masussuka ya ce ya za a zo a yanzu misali, bari mu ɗauki maganar Daura, ku ya guri.
Kuma a gabansa aka saukar, kuma da su yake magana. Yayi wanda zina amanin nan 88 ne ko da tara, duk da su take magana. To akwai abin da ba yadda za ka yi komai fasaharka da iya larabcinka da ƙwarewarka ka fahimci wannan abin, sai ka koma zamanin da aka saukar. Ma ja'ala lahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin. Ko za a sa wuka a sa ka gabas a yanka ka, ba za ka iya fassara abin nan huɗu wallahi sai da sahabbai. To saboda a zamanin sa ake abin, ba zamanin da aka yi wannan abin sai zamanin sahabbai. Ba wanda zaka tambaya a duniya ma ja'alallahu min bahiratin, me bahira? Duniya ba wanda zai iya gaya maka bahira sai wanda yake cikin zamanin. Wani abu kuka mayar kuka sa masa suna bahira? Wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham walakin allazina kafaru yaftaruna ala allahi alkadiba. Ƙaryar da suka wa Allah kan abu hudun nan, to me abu da me ya me fasara su? Ka gani, dole sai an ce to kai sahabi, wai me kuke kira bahira har Allah ya ce ku masa ƙarya? Zai ce yawwa, dabba ce idan ta haihu, in ta haifi ‘'ya'ya maza so kaza, ‘'ya'ya mata so kaza, to sai mu ce wannan ta yanci kanta, ba za a yanka ta ba, za a ci namanta ba. Wannan ma dabba ce, ita kuma ta haifi maza so kaza, mata so kaza, ita ma sai mu ce mun canfa ta, ba za a ci namanta ba. Duk magana ne akan dabbobi waɗannan, amma wajen haihuwar dabbobin da suke yadda suke haihuwa, Sai suka yi wani yanayin da in sun haifi mata ko sun haifi maza, ko sun ta yi maza kaɗai ko sun ta yi mata kaɗai, ko kuma wannan ta yi maza, ta yi mace, ta yi namiji, ta yi mace, sai a ce wannan ta yanci kanta saboda ta haihuwa kaza. To sunan kowace da dalilin da yasa ake kiranta da wannan sunan. Ba yadda za ka yi kaga wannan a duk faɗin duniya sai ka koma waɗanda aka saukar da Qur'ani a zamanin su, su za su maka bayanin abin da suke yi. Kamar mu ne a cikin Hausawa, akwai al'adun da in kai ba Bahaushe ba ne ma ka taɓa gane su ba. In kana son fassara sai dai ka dawo cikin Hausa. Su sahabbai.
To kaji fa, wallahi mun ɗora wannan bidiyon a shafinmu, da na bi comment ɗin da ake yi na wasu masu da'awan Kur'ani zalla, sai da na ji kunya. Yanzu bari ɗan duba muku da Allah wani comment fassara muku. Wani nan da ya zo ya comment. Ina ga zan duba mu gani, Allah ya bani dama. Yawwa, ga wani ana ce mishi Sunusi Lawal Abubakar, ga abin da ya faɗa ga ƙarshen wannan magana da Daurawa. Ina so za mu ɗauki example ne akan shi. Ya ce alhamdulillah, Masussuka ya yi mana bayani sosai kuma mun fahimta. To kaji, ka duba wannan gabar. Wato Masussuka ya musu bayani sun fahimta sosai, amma mu mun ce manzon Allah ya yi bayani da sahabbansa sun ce ba su yarda ba. So kaga yanzu sai ka ba wa kanka amsa, wane ne annabinsu? Amsa kawai shine Masussuka. Shin Masussuka akwai sunansa Alkur'ani da Allah ya aiko shi a matsayin mana jawabin Kur'ani? Babu. Da haka ba wanda ya isa a duniya nan ya ci gashin kansa game da wai bayanin Qur'ani ba tare da ya dogara da maganganun sahabbai da maganganun manzon Allah ba. Wallahi babu shi duk duniya. Haka mu Allah bai aiko mana Masussuka ba. Duk wani malami da kaga ya zo ya kafa tafsiri yana yi, na rantse da Allah ya gina tafsirin sa ne akan aqwalu ta manzon Allah da aqwalu sahaba wa tabi'in, maganar sahabbai da kuma tabi'ai da kuma tabi'ut tabi'in, wayanda suka biyo bayan tabi'ai, akan su ya gina duk tafsirin da kaga ai na duniya a yau. Kama tafsirin Ibn Kasir ne, Qurtubi ne, tafsirin Fathul Qadir ne, tafsirin ga nan da suna, ga sanin tafsirori da yawa. Wa'innan tafsirorin duka ba wanda yake cin gashin kansa game da fassara. Duk kuma za mu kawo ayoyin da yanzu wannan misali ne kan ayoyin da Daurawa ya kawo, na san kun fahimce su. Shin wa'innan ayoyin da Daurawa ya kawo, shin akwai jawabin su cikin Qur'ani ko sai an fita wajen Qur'ani? To sai a nan na fara fahimtar da suka ga cewa babu makawa, wannan fa ba za ta ƙwace su ba idan har an ce ana neman jawabin nan cikin Qur'ani babu ita. To sai suka fara yarda cewa ana iya fita wajen Qur'ani, amma asalin kalma ce ta Larabawa da suke yi. To yanzu sai ka tambaye su su waye Larabawa, za ka gaya maka ba wai fa. Bari mu karanta muku wannan jawabin na mutumin nan. Yace saboda haka wannan abubuwan da ya faɗa sunaye ne da sai Larabawa suka san abin da suke nufi. Kaji fa abin da ya faɗa. Yanzu kaga yanzu ya ce ya yarda yanzu wa'innan sunayen ba su cikin Qur'ani, ba jawabansu, sai dai Larabawan da su iya maka jawabi. To yanzu ya rage mu fahimci su waye Larabawa. Sai ce wannan Larabawan kuwa ko da ba musulmai ba ne, kaji fa, ko da ba musulmai ba ne. Yanzu kaga yanzu batun maganan addini ya koma canki canki. Yanzu ba a da tabbas wa ya faɗa kenan. Yanzu idan ka shaƙe wannan ya kawo maka a cikin Larabawan wa ya faɗi wannan magana. Duk Larabawan ne suke da ilimi? Duk Larabawan ne suka san me ya kamata? Ashe dole in muna son karɓan abin da yake shari'a ce ta Allah, muna buƙata mu san abin daga asalin masu abin, masu addinin wanda aka sauko wa Qur'ani. To shi ba zai yadda ba ne, sai ce to wai ko da wai ba musulmai ba ne. So kaga yanzu wannan jawabin da yake yi ba ta cikin Qur'ani. To a nan sai na fahimci sun fara yadda cewa ashe ana iya karɓan abubuwan da za su iya gamsar da mu mu fahimci Qur'ani ko da ba a cikin Qur'ani yake ba. To dama mu a nan muke rigiman nan gizo ke sakan. Dama muna so sai mun tilasta ku ko ba kwa so ku zo wannan matakin, to kuma kun fara zuwa. Alhamdulillah, tunda har sun fa yanzu abin da ya rage shine su yadda cewa manzon Allah ne kaɗai kuma a wannan matakin zai mana jawabi da shi da sahabansa. Tunda sun fara yadda za a iya karɓar maganganun Larabawa game da ma'anonin aya, su da suka san yaran su ne. To a nan yanzu kuma za an fara matsa gaba, za su matsa gaba da yanzu za su gane cewa to yanzu kuma a cikin Larabawan kuma akwai keɓantattun mutane da su kuma a gaban su aka saukar. To muna jira mu san su waye wannan mutanen. Sai ya ce sun san waɗannan abubuwan da kake faɗa, misali kamar yaranmu ne na Hausa, akwai abubuwan da muke faɗa wanda ya san abin sai mu, ba wanda ya san abin sai mu Hausawa, mu muka san abin da muke nufi. To kaga a nan kenan duk jawabin da za a yi game da Hausawa, to kaga a nan Hausawan da za a nema fa sai kuma waɗanda suka san Hausa, masu ilimi kenan, ba kowa kuma da tunda Hausawan sun kashi kala kala. To kaga a wannan babin kenan.
Sai ce ko kai waye baka isa ka san meye saiwa ba a Hausa in dai kai ba Bahaushe ba ne. Saboda haka ko kai ba Balarabe ba ne, dole sai ka tsaya mu Hausan mu. Ga dai maganganun da wato rubutun da sai a hankali. Sai ka tsaya mu Hausawa mun maka bayanin abin da Hausawa ke kira saiwa. To kaga yanzu wannan jawabi ne kenan, ashe da'awar Qur'ani zalla yanzu ta tashi kenan. Yanzu wannan maganganun da yayi, comment ɗin nan da yayi, ta rushe da'awar Qur'ani zalla from A to Z kenan. Dole kenan sai an buƙaci wani jawabi da baya cikin Qur'ani. To ai mu in nan ne inda matsalar mu kuma yake ai. Tunda kun fara yadda cewa akwai jawabin da za a buƙata wanda baya cikin Qur'ani, to alhamdulillah. Ashe kenan maganar da'awar da kuke cewa Qur'ani ya wadace ku bai wadace ku ba kenan, kuke neman jawabai wajen Larabawa wanda kuma jawabin ba cikin Qur'ani yake ba. Yanzu tuhumar da za mu maka shine, menene yasa Allah ya bar jawabin a bakin Larabawa bai kawo jawabin da kansa a cikin Qur'ani ba? Sai ka ba mu wannan amsar. Dan Allah duk wanda zai kira ya ba mu wannan amsar. Amsa ta biyu kuma shine aya da kan Allah da kansa ya ce ma farradna fil kitabi min shay, ba abin da muka bari cikin littafi, wa kulli shay'in fassalnahu tafsila, komai da muka mishi filla filla. Yanzu yaya kike nufi? Kana nufi yanzu Allah ya manta da wannan ayar, bai kawo jawabi cikakke game da wa'innan kalmomin da suke wannan ayar ba, ya ƙyale a bakin Larabawa, kuma a bakinsu zaka je ka karɓa addini? Ina labarin ma farradna fil kitabi min shay da kuke kafa hujja da ita? Ina labarin wa kulli shay'in fassalnahu tafsila? Ina labarin duk wa'innan da abin da kuke kafa hujja da shi da wajen kin hadisan manzon Allah, wajen kin hadisan manzon Allah? Me ina labarin su? Eh, ina labarin su? To kaga ashe kenan da'awar da kuke ta Qur'ani zalla ta tashi daga aiki kenan, ta tashi daga aiki. Tun daga shi aya ce ta 109, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la yaqiluna. Duk Qur'ani ba inda zaka samu cikakken fassarar nan, wala sai ka koma hadisi. To yanzu kaga daga maganar a koma bakin Larabawa, to kuma a Larabawa ma in ka ce suwa suka faɗa, yana buƙata kuma sai ya koma wannan hadisan da yayi. Dan ba wani littafi da zaka je ka nemo a bakin Larabawa, ba wani littafi da zaka je ka nemo shi wannan jawabin in ba hadisai ba. In kuma akai ina so gobe ka fito ka mana jawabin su. To saboda haka sai ya ce a cikin jawabin, saboda haka sai saboda haka ba mu da matsala da Balaraban da ya bayanin abin da suke nufi da wannan abubuwan da aka faɗa. Kaji fa, ba yi da matsala, amma shi manzon Allah ai yafi kowa zama Balarabe. Manzon Allah ai Balaraban ne, amma shi bai da matsala da Larabawa da suka masa wannan jawabin. Shi matsalarsa manzon Allah ne idan aka ce yayi jawabi shine kawai bai yarda ba. To kaji jahilci. Wannan wace irin juyewan ƙwaƙwalwa ne? Ka yadda Balarabe ya maka jawabin wannan kalmomin, amma baka yadda shi manzon Allah ya maka jawabi ba. Kana nufin har annabi ya koma zuwa ga Allah, kai har annabi ya koma zuwa ga Allah haka ya kalli kalmar nan ya wuce bai ce komai akan su ba. Har sahabbai da suka koya a gaban manzon Allah haka suka wuce ba ce komai akai ba. Kai kuma yanzu kana son wani Balarabe wanda ba annabi ba ya maka jawabi kuma ka yadda. Wala mutanen nan gaskiya akwai rashin tunani a tare da ku. Ban taɓa ganin mutanen da ƙararrasan zuciyarsu yake bayyana ba tare da tawili ba wallahi kamar wayannan mutanen. To wannan dai misali ne akai. A cikin jawabansa akwai kama wanda yawa da wasu suka yi makamanciyansa. To ni abin da zan cike da shi ba da dama a kira shine akwai ayoyi da dama. Misali inda kamar da Allah ya ce inna Allah indahu ilmu sa'a wa yunazzilu al-ghaisa wa ya'lamu ma fil arham. Allah shi ke da ilimin tashin kiyama kuma yake sauko da ruwan sama kuma shi ya san abin da ke cikin mahaifa. Na kawo wannan ayan ne domin in kawo shi, in gwara shi, in haɗa shi da wasu hadisai da suke cewa wai sun yi karo da juna. Kamar wasu daga wani daga cikinsu ya ce wai akwai hadisan da hatta waƙi'i yana ƙaryata hadisan. Da sai in tabbatar maka akwai ayoyi da su ma in wancan lissafin da kake da shi, to shi ma ayoyi akwai waƙi'i da yake ƙaryata ayoyin. Misali da Allah ya ce inna la indahu ilmu sa'a, Allah shi ke da ilimin tashin kiyama. Wa yunazzilul gaisa, Allah shi kaɗai yake da ilimin sauko da ruwan sama. Sannan wa ya'lam ma fil arham, shi kaɗai san abin da ke cikin mahaifa.
A yau ba a ganowa cewa za a yi ruwa lokaci kaza kuma a samu daman a yi. Wace irin jawabi za ka wa mutanenka? Ba a gano yaron da ake haifan shi namiji ne ko mace a cikin mahaifiyansa a scanning a gana haka? Shin wannan scanning din ya karyata abin da Allah ya ce wa ya'lamu ma fil arhami? Allah ya san abin da ke cikin mahaifa. Wace jawabi zaka wa mutane dan a fahimce ka? Tunda ka ce akwai hadisan da waƙi ya karyata, to ita ma wannan aya ce ita kenan waƙi ya karyata ta. Ka kana buƙata ka je ka ƙara ilimi kenan a gaban malami. Wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gada, rai bata san me zai faru da ita gaba ba. Wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut, rai bata san ina za ta mutu ba. To alman wahallin shahidi, yanzu ruwan sama da abin da ke cikin mahaifa ba a ganewa yanzu. To sai nan kana buƙata ka samu ƙwararrun da suka san tafsiri, da suka karanci hadisai da kuma sauran ulum da kai baka yarda da su ba su maka jawabin. Amma ƙarya ne kai ka yi wannan jawabin. Daga cikin tambayoyin da nake da su shine su ma ayar da Allah subhanahu wataala ya ka labarin Zaidu, falamma qada Zaidu minha wataran zawwajnaka likay la yakuna 'alal mu'minina haraj wa iz taqulu lil ladhi an'ama Allahu 'alayhi wa an'amta 'alayhi amsik 'alayka zawjaka wattaqillaha wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdihi wa taksha nas. Wannan labarin Zaidu ne. Me ya faru har Zaidu ya ce zai saki matansa, kuma annabi ya ce riƙe matarka ka ji tsoron Allah? Me ya faru? Ba inda zaka samu cikakken jawabin nan cikin Qur'ani, sai ka koma hadisi. In kuma kana da shi ka fito ka mana jawabi. Me ya faru? Falamma qada Zaidun zawwajnaka, falamma qada Zaidun, a yayin da Allah ya Zaidi ya biya bukatunsa, sai Allah ya ce zawwajnaka hali kai la yakuna alal mu'mina haraj, mun aura maka kai manzon Allah matan Zaidu. Me ya faru Zaidu ya sake ta? Me ya faru a can annabi ya ce ya riƙe matarsa? Me ya faru nan kuma har Allah ya ce wa tukfi fi nafsika ma Allahu mubdihi, kana ɓoye abin da yake cikin ranka wanda Allah zai bayyana. Ina zaka ka mana complete kissan nan mu fahimci abin da kake nufi? Wallahi ƙarya kake, duk cikin Qur'ani ba inda za ka kawo wannan. Haka muna jira kuma muna bi sahu bayan sahu, kuma za mu ɗora ma'aikata duk ayar da yake fassarawa za mu kawo su kan faifai mu baje su. Wallahi akwai aiki. Mu je zuwa, za mu ɗora ma'aikata, ko da ba mu da lokaci za mu ɗora ma'aikata, duk za a dinga yayin koma da su. Wallahi za ku ga yadda za mu filla filla da tafsirin wannan mutumin. Tafsiransa sai mun kacaccala shi, mun nuna jahilcinsa. Banda wayannan ma akwai wasu. Ina labarin ya ajuju wa Majuju? Inda ya ajuju wa Majuju mufsiduna fil ard waqtaraba al-wa'd al-haq. Duk wayannan magana ya ju ina cikon cikakken jawabin ya ci masu waye ya juju wa Majuju? Ba inda zaka samu cikakken jawabi game da ya juju wa Majuju sai ka koma hadisan manzo Allah. Wa'innan kaɗan ne, in Allah ya dago ba zan zo da wasu ayoyi masu tarin yawa da zan sake fitar da wa'innan jawaban a cikinsu. Sai muga wanda ya isa, in wuyanka ya kawo wuyan ka isa ya yi kauri, ka kira kai mana jawabi. Ka kira goma a kira wanda masu kira kuna iya fara kira yanzu in Allah ya yarda za mu wannan naku. Yanzu nan Allah ya yarda duk wanda ya kira, in tambaya ce kake da shi ka yi, idan kuma ƙarin jawabi ne kake da shi ka yi. Muna saurare insha Allah ta'ala. Wasu sun ta kira da zuwar maga ko za mu iya bin su mu ji menene suke tafi da shi insha Allah ta'ala. Na'am, mun buɗe layin kira saboda lokaci yana tafiya. Minti 10 muka bayar zuwa 15, duk bai tambaya da jawabi ya bugo yayi insha Allah ta'ala. Idan wayannan dai su ne daman da muka bayar mutane su kira, in lokacin ya wuce. Ga number na a comment section. Ga number na a comment section, duk wanda zai kira yana iya ɗaukar number a comment section. Insha Allah ta'ala ba zai zama matsala ba.
Wanda suke buƙata su kira su yi tambaya suna iya kira. So a taƙaice waɗannan da jawaban da muka yi, za ku iya fahimtar cewa mutanen nan ba su da tun suna kawo wasu dalilai da suke da shi a matsayin dalili. To yanzu an wayi gari ba ma sa iya kawo dalilin. To ga wani yana kira. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam. Alam, barka da ƙoƙari.
Barka da ƙoƙari mala, ya aiki?
Barka da ya ƙoƙari.
Wallahi alhamdulillah mala.
Masha Allah, ina ta yana ta ƙoƙari, alhamdulillah, Allah ya taimaka.
Amin malam, amin amin.
Sunana Ahmad Muhammad, ina kira daga Lokoja Kogi.
To masha Allah malam Ahmad, barka da zuwa. Me ke tafe da kai malam? Kaga kalli program da muke yi ko?
Eh, na gani, na dan saurara ma, amma duk da tsakiya ne na saurara, ban samu saurara complete ba.
Na gane, to shikenan. To me kake da shi na cewa?
Allah ta tambaya na kaman guda biyu ne haka.
To Allah ya sa da sani.
Na farko tambayan da nake shine, shin kafin a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya, shin akwai yaren Larabci ko babu shi?
Kafin ya zo duniya akwai yaren Larabci mana.
So za ka iya, tunda alhamdulillah akwai yaren Larabci, ba za ka iya tsammanin cewa tun kafin a saukar da Alkur'ani dama tun akwai wannan sunayen dabbobin da suka ware suke canfawa ba?
Eh, ko da akwai misali, in akwai ai muna buƙatar ka kawo dalili inda ka samo shi ko? Shine muke buƙata, ai ba mun inkarin akwai ko babu ba ne. Amma Allah bai kawo shi cikin Qur'ani ba.
Yaran. Eh, amma tunda dai akwai yaran. Kai ka tabbata akwai shi.
Ai ba wai an tabbata ba, ka tabbatar da abu sai ka kawo shi a ilmance, shine abin da muke magana akai. Ba ka tabbatar da abu sai ka kawo shi a ilmance.
Ana tunda dai akwai yaren Larabci.
Akwai yaren Larabci, amma shi sa'i shi wannan da wannan ayar da muka kawo, wannan ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibadan wala wasila, babu jawabin ta cikin Qur'ani. Magana da muke shine kuna da'awar cewa babu yadda za a yi, wai kuna cewa Qur'ani ya wadace ku, ba ku bukatan wani jawabi a wajen Qur'ani, Allah ya riga ya gama jawabi. To kuma sai muka ga Qur'anin Allah bai jawabin ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'iba ba. Magana da muke kenan.
Haka ne, babu a Qur'anin nan ya wadace mu da shi.
Yawwa, to yanzu kuma ga aya Allah ya ce ma farradna fil kitabi min shay'in, kuma wannan yana da ɗaya daga cikin ayoyin da kuke kafa dalilai wajen kin hadisan manzo Allah. Sai muke cewa to yanzu wannan aya Allah ya manta ne bai jawabin sa'iba ba, da kuma wa'innan hamin din ya manta ne bai jawabin su ba, ya bar su kawai ya ƙyale ya wuce, kuma manzo Allah ma da ya zo bai ce komai akan su ba.
Bai manta ba ko ɗaya. Kuma akwai wani abin da nake so dan Allah kai haƙuri, zan ja hankalin ka kai.
Eh, ai tambaya na yi, ba wai muna magana ne yadda za mu fahimci ayar, ko ba haka ba? Tunda ka ce akwai shi a zamanin Larabawa, to ba da labarin akwai shi ba zai zama hujja ba sai ka kawo shi a ilmance. A wani littafi za mu iya ganin wannan jawabin? Ɗaya kenan. Abu na biyu, ya aka yi ba a kawo jawabin cikin Qur'ani ba, bayan kuma Allah ya ce ma farradna min kitabi fil kitabi min shay'in? Shine abin da muke magana.
Hello?
Ina jin ka.
Tunda aka saukar da ayar, dama su Larabawa ne. Da aka saukar ma da ayar manzo Allah ayar ya zo ya musu bayani, dama su Larabawa ne, sun san bayani, ya musu.
To ina za mu samu bayanin da ya musu? Ina za mu samu bayanin da ya musu? Ina za mu same shi?
A ayan ita ce bayanin ai tunda
A'a, babu bayanin ayan. Babu bayanin ayan a shiga. Kai ma ka yadda babu, ka yadda babu. A ayar dai a wajen kawai iya to me sa'iba, me sa'iba, me hamin?
To ai shi ne abin da dama sun san akwai ta, haka take ai.
A'a, babu bayanin wallahi malam, babu. Wallahi babu bayanin.
Kai yanzu kai ba Hausa.
Babu bayanin. Abinda muke magana yanzu, ka yarda cewa ba za a fahimci Qur'ani ba sai an fita wajen Qur'ani an kawo su jawaban da ba cikin Qur'ani, ka yarda?
Ba haka ba ne ba.
A'a, to ka ce ba, ya zaka ce ba haka ba? In akwai, idan baka yarda ba to sai ka kawo aya. Yanzu misali, idan na ce ka bani ayar da yake magana akan sujuda, na san zaka bani ayoyi fiye da 10 da yi magana akan sujuda. In ne magana game da ruku'u zaka kawo. Haka ne?
Na'am.
In ne magana game da ya sallah zaka kawo. Azumi zaka kawo.
Saboda Qur'ani yayi jawabin su ko? So amma ya aka yi shi wannan aka kawo labarin tsura kai sunan aka kawo. Kawai sai ya ce walakin lallazina kafaru yaftaruna ala Allahi alkaziba. To ya za a yi yanzu idan kai tarjama yanzu wannan tafsiri kake mana. Tafsiri kuma dole kaga kana buƙatan wani abu wajen Qur'ani. To kaga kenan wancan magana da kuka yi da'awa kan cewa Qur'ani ya wadace ku ya rushe kenan fa. Wancan magana ta rushe kenan.
Ina maka magana wai magana a fita cikin a fitar da
An fita mana in dai ka kawo wani jawabi wanda baya cikin Qur'ani an fita fa. An fita daga Qur'ani.
To ina kawo maka wani magana wanda yake a waje.
Eh, gashi ka kawo mana, ka ce wannan ayar a zamanin manzo Allah ya faɗa musu kaza ya faɗa, kuma na ce ka kawo inda ya faɗa baka kawo ba.
Gashi ya ja musu aya, ya ja musu aya, ya ce ga ayan da Allah ya sauka musu. Su daina riƙon waɗannan abubuwan a matsayin su daina canfa su a matsayin idan suka menene ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham. Kada su riƙe su riƙa cewa idan aka cire ta a garke za ta lalace.
Yawwa, idan aka cire, yau kaga wannan jawabin naka da kace idan aka cire ta a garke, to da Allah ina yake cikin Qur'ani? Ina maganan garke cikin Qur'ani?
Ban gane. Eh?
Ina maganan garke a cikin Qur'ani? Idan aka cire ta a garke ba dabba bace? To ya ma aka yi ma aka gane dabba ce, tunda a cikin Qur'ani Allah bai bayanin cewa dabba bace.
Larabawa ne sun san dabba ce, kai ne Bahaushe ba za ka gane ba.
A malam fa, to ina labarin ma farradna fil kitabi min shay? Me yasa Allah bai jawabi cikin Qur'ani game da cewa dabba ne aka tilke aka yi kaza aka yi kaza? Me yasa Allah bai kawo ba? Me yasa? Ka ba mu ansa kawai.
To ai san dabba ce ai, ba ka kai aka gama da Alqur'ani.
Malam, to mun gode, mun gode, mun gode. Jawabin ka baka ba da amsa da muke buƙata ba. Za ka bata mun lokaci ga masu kira, suna kira, suna kira.
Ta da nake so in maka, ya haƙuri ka yanke.
Ina jin ka.
Kana ji?
Eh.
Dan Allah, magana na cewa wai mun ki hadisan manzon Allah. Wallahi wallahi kai da kanka cikin zuciyarka kai ka san ba haka ba ne.
Wallahi haka ne, wallahi har kahon zuciya na kuna kin hadisan manzon Allah, kuna kama ta malaman ku. Wallahi ko kafara babu. Wannan magana har zuciyata kana cewa maganan ban yarda, wallahi har zuciyata. Kuma in ba haka ba ne, me yasa mu mun ce manzon Allah ya faɗa, yayi jawabi, sahabbai suka yi jawabin wannan ayar, ko ka ki yadda? Na ce ka kawo waye inda aka yi jawabin, baka kawo ba har yanzu. Baka kawo ba.
Yanzu ka ce mun faɗi cewa mu ba mu yarda da hadisan manzon Allah ba.
Ka yarda da hadisi? Ka yarda?
Wanne?
Ka yarda da hadisan manzon Allah?
To hadisi ai manzon Allah bai da hadisi, Alqur'ani shine hadisin shi. Shi Allah ba shi bai
Fa ai ka ji matsalar kira ai. Ai ka ji matsalar kira, kuma ka ce kai ka yarda da hadisi, ka ce ko Qur'ani shi da hadisin sa. Kai kuma kana kawo abin da yake wajen Qur'anin ne. Kana kawo abin da yake wajen Qur'anin.
In za ku yi magana ku daina cewa ba mu yarda da hadisan manzon Allah.
A ba ku yarda ba fa.
Hadisin Buhari.
Ba ku yarda ba fa.
Manzon Allah kariya kari a tsaye.
Ka ce Bukhari ƙarya wa manzo Allah? Ka ce Bukhari ƙarya wa manzo Allah? To dan Allah za ka gaya min waye Bukhari? Da Allah yi min jawabi a cikin minti 1, da Allah waye Bukhari?
Ban gane ba.
Dan Allah waye Bukhari? Ka san waye Bukhari?
Ka na maka A wallahi ban da lokaci.
Me asalin sunansa? Da Allah me asalin sunansa? To kaga kana ƙaryata abin da baka sani ba. That is your problem.
Za ka ce ban sani ba.
To gashi baka ko sunan Bukhari ma baka iya gaya min ba. Kana ƙaryata abin da baka sani ba. Bare ka gane cewa ƙarya yayi ko ba ƙarya. Ai in ka ƙaryata abu, ka ƙaryata abu da hujja. Ka gaya mana waye Bukharin, sannan ka gaya mana ya aka yi kirkiri ƙaryan ga manzo Allah. Kaga sai ka kawo a ilmance. In muna da abin da muke za mu kore, sai mu kore maka. Malam mun gode, sai an jima, sai an jima za mu karɓa wani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Malam barka dai.
Shek Asadul Islam, barka da ya gajiya harkoki.
Wala alhamdulillah, ya jama'a.
Hello, barka da hawa hawa.
Barka dai wallahi. Barka yawa.
Yawwa, kwanaki lokacin da nika son yi yayi wata magana, wasu suka yi wata magana game da Alkur'ani, wai ya aka yi Alkur'ani har ya zo hannunsa, har ya yadda Qur'ani littafin Allah ne.
To.
To buɗan bakinsa sai ya ce wai ai a cikin Alkur'anin ne ya gani.
To haka ya faɗa, haka ya faɗa tabbas.
To kaga In haka nan na to addini ko ne ya zama barkata kenan.
Kuma bai kawo hujja ba. Kwarai.
Kaga kenan ko ni yanzu ina iya rubuta littafi, kowa ma na iya rubuta littafi ce daga Allah yake.
Kowa yana iya rubuta ce daga Allah yake.
Ka gani aka ce daga Allah yake, shikenan.
Shikenan ya zama hujja.
Sai
Kaga jahilci ne wannan. Kaga jahilci ne wannan.
Kaga jahilci ne ya bayyana sosai.
Sosai.
Wato ya yadda cewa Mala'ika Jibril ya kawo mu annabi alqur'ani, annabi ya koyar da sahabbai, sahabbai sun koyar da tabi'ai, har ya kawo gare mu. To kaga wannan imanin abbe bai so yi.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Abin da yake so ya ce nu'minu bi ba'd Bi ba'd.
wa nakfuru bi ba'd. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wallahi malam, kuma na ga magana kare ka rubutu gaskiya. Shi faston nan da ya ce masu karɓar kiristanci waɗanda an mabiya Qur'ani zalla ne.
Wallahi haka ya fada, Pastor Yusuf ba haka ya fada.
To yawwa, to kaga hanya ce ta jahilci. Sannan masu suka so ya kai raba mutane da addini na gaskiya.
Haka.
Masu suka shedan na shedan na wanda ya kamata a dinga neman tsari da shi.
Gaskiya ne.
A gane kuwa, a roƙi Allah Ubangiji ya tsare mu daga sharrin wasu suka.
Amin ya hayya kayyum.
Gashi da riga alqur'ani zaka je yana karatun alqur'ani gardi, ya san har da qur'ani amma bai san abin da qur'ani ya kusa.
Ai masaluhum ka masalil himari ya hamilu asfara ne. Ya haddace qur'ani amma bai san me ya haddace ba, wallahi bai sani ba. Kuma bai san bai sani ba, kuma bai yadda cewa shi jahili ba ne. Bai san bai sani ba.
Kwarai da gaske.
To malam, muna godiya sosai.
Allah yana yi. To na gode, na gode.
Yawwa, mun gode. Bari mu daga kiran wannan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan baka yanzu yanzu.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Akaram kallah, ina wuni da
Lafiya la, aiki a ƙoƙari. Da wa muke tare?
Kana tare da Ukashi Shaibu daga nan Jos.
Jos.
Plateau.
To masha Allah, malam, kana ganin abin da muke tattaunawa ko?
Bas malam, na ga program, Allah ya saka da
To masha Allah ta'ala. To Allah ya saka da alkhairi. Wani yana cewa yana kira ba daga ba. Ahmad Muhammad ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Daga wani cewa yana kira ba Ahmad Muhammad. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na ga Malam Muhammad, ka kira daga baya. Ni to ɗinka bai da ƙarfi. Ahmad Muhammad da kake kira da kana comment cewa ka kira ba daga ba. A namban ka ne baka da network sosai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ka ƙara kira da Allah malam. Assalamu alaikum. Malam Ahmad Muhammad, in kana jina ka ƙara kira. Yawa, assalamu alaikum.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Akramakallah.
Malam, barka da ƙoƙari, a gida. Ya gida, ya aiki? Kai. Ni ta uku bai da. Assalamu alaikum. To bari mu daga wannan. Assalamu alaikum.
Alaikum salam, malam, barka.
Malam, barka, ya ƙoƙari, ya aiki?
Da haka.
Wala alhamdulillah, ya fama. Na'am.
Yana da bala.
Kana jin abin da muke tattaunawa ai?
Alhamdulillah, ina ji abin da kuke ta tattauna kuma gaskiya ya kayatar sosai da sosai.
To masha Allah.
Ina son dan ba da shawara ne ko kuma in dan faɗi wani abu ne kaɗan. Batun cewa masussuka, don na ji kana cewa bai san
Hello? Hello, assalamu alaikum.
Ya karɓi kangila ne a matsayinsa na ɗan bazata. To amma ina ji a je a dawo wata ran za ku zo ku samu cewa masussuka fa ba
Masussuka masu kiran nan ta. Hello? Bari mu daga ɗauka kira wani. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. To Malam Ahmad Muhammad fa nan banka gaba ɗaya sai hankali, ina ganin ku bai kiri bai da kyau a kusa da kai. Assalamu alaikum. Masu kira da raɗin na bari mu da. Assalamu alaikum. Malam, a kira ta WhatsApp, a kira ta WhatsApp, a kira ta WhatsApp. Yawa. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum.
To wato lambobin ne inda me ake cewa ne ba su da network sosai. To ga wala Okashi dawo. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Eh malam, tambayan me kake da shi ne? Me kake so ka ce game da abin da muka tattauna?
Kaɗan.
Eh?
Kamar yadda ka ce, dan tsokaci ne dai yi ma.
To me tsokacin?
Assalamu alaikum.
Ina jin ka, bismillah.
Suna na Uka Shaibu daga nan jihar Plateau.
Eh, mun gane, mun gane, mun gane.
Kaga kamar wannan headline da ka rubuta.
Eh.
Kaga akwai wani pastor kwanaki da ya zo da ya ga wani dan tatsina ta ya fara su ahli suna da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai shi yarin bidiyon akan Facebook na shi saboda ya ji daɗin abin da wannan tatsinan yake yi.
Eh, ai dama wanda suka fi kowa jin daɗin abin da su wayannan yan kalakato suke yi kiristoci ne, suna jin daɗin abin da suke saboda sun fi kusa. Network ɗinka bai da kyau. Hello, assalamu alaikum.
Ina kara mu ƙarfin gwiwa malam.
Amin, Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Da wa muke magana?
Ana magana da Ahmad Shu'aibu.
Ahmad Shu'aibu daga ina?
Daga Maiduguri.
To masha Allah, malam, me tambayanka?
Eh, malam, mun bibiyi shiri kuma mun saurara, gaskiya mun fahimci da abin da kuke tattaunawa.
To masha Allah.
Lokaci ne ni ma da ni.
To kana da minti 1.
To alhamdulillah. Malam, kamar wannan bawan Allah da ya sauka wanda yake ta ƙoƙarin ya yi bayani akan bayar da kai na wannan dabbobi.
Eh.
To ni a fahimta ta, mu kamar mu da muke sauraron ku, kuma ni gaskiya duk inda gaskiya take ita muke nema, kuma muna ƙoƙarin Allah ya fahimtar da mu akan.
Amin ya hayya qayyum. Wato masu kiran nan, malam, ta WhatsApp ake kira, ta WhatsApp. Na manta ban wannan nashi ba. Eh, ina jin ka malam. Luzum. Assalamu alaikum, ina jin ka, muna jin ka yanzu. Assalamu alaikum. To wannan ya dan daka. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Kuma assalamu, muna jin ka. So wannan na ga, to bari mu dawo da wannan. Assalamu alaikum.
Musula karmakalla.
Malam, muna jin ka, barka da zuwa. Assalamu alaikum. Malam, ka samu guri mai network, network ɗinka baya da kyau.
Ok, ba a ji na.
Yanzu muna jin ka, yanzu muna jin ka.
Ok, to ya fama ya ƙoƙari.
Wala alhamdulillah malam, me za ka faɗa game da abin da muke tattaunawa? Me za ka faɗa malam? To wannan ya sauka. To wannan yana gashi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka, ya ƙoƙari.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam, muna jin ka.
An wuni lafiya?
Wala alhamdulillah mala, ya harkoki?
Ya jama'a, ya aiki?
Wala alhamdulillah mala.
Sunana Suleiman Yahuza daga Wukari, Taraba State.
To masha Allah malam, me ke tafa da kai?
A ni kawai na haure kawai sai na ganka online, kuma na jima ina buƙatar number da zan yi magana da kai haka kai tsaye ka ban iya samuwa ba. Ina bin ka layi kusan wata 8 8 yanzu, duk wa'azin ka online ina bin sa sosai.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya karɓa mana. Allah ya karɓa mana.
Amin su amin, na gode, Allah ya kiyaye.
To amin ya hayya kai. Amin. To malam Ya'u Ado, ka dawo. Assalamu alaikum malam Ya'u.
Assalamu
Malam Ya'u, yawa malam Ya'u, malam Ya'u, muna jin ka yanzu.
Yawo, to ya ƙoƙari, ya fama.
Wala alhamdulillah malam Ya'u, me ke tafi da kai?
Wallahi fatan alkhairi ne, mun sha karatu malam.
To Allah ya saka mana da alkhairi, ya biya mun, ya karɓa mana.
Amin ya hayyu ya qayyum. Allah subhanahu wata'ala ya ba da lada.
To amin, muna godiya sosai, muna godiya sosai.
Yau wallahi sako yana isa yadda ake so sosai da sosai wallahi.
To alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya karɓa mana.
Amin dan girman Allah, Allah ya ba da lada, Allah ya saka da alkhairi. Su kuma Allah Ubangiji ya shirya su in dai masu shiriwa ne.
To amin ya hayyu ya qayyum, amin ya hayyu ya qayyum. Nagode sosai.
Kuma ba masu shiriwa ba ne, Allah ya maganin su.
To amin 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 amin, mun gode.
Assalamu alaikum.
Assalamu yawa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam Alkasim, barka da yamma.
Barka dai, ya ƙoƙari, ya aiki?
Wallahi lafiya lau, sai alkhairi.
To malam, me kake tafa da kai?
To ai tun daga title din na gani kuma an fara bibiya. Abin da ke tafa da ni kusan kaman ɗan ƙarin bayani ne ni a game da fahimta ta kenan. Dangane da abin da ya sa wannan faston ya yi magana. Ni ina ganin kusancin 'yan Kala Kato da Kiristanci akwai nau'i na ƙaryata manzanci saboda rashin yardarsu da hadisi.
Na'am.
Ina ganin wannan alaƙar ita ta haɗa Kiristanci ko da ko shi yasa pastor nan yake magana cewar kaman yawancinsu sun fi shiga Kiristanci.
Eh, kuma da'awarsu yana ƙarfafa juna, da'awarsu yana ƙarfafa juna. Kaga su ƴan Kalakato suna ƙarfafa Kiristanci, dan babu inda zaka ji wai Kirista ko bai Yahudi ya waje wajen ƴan Kalakato ya amshi musulunci. Kuma ba sa da'awa ko su shiga daji su je su yi da'awa su dawo da mutane musulunci, ba sa yi. Wayanda suke su ne kowanne suke yarda da hadisai. To kaga ya nuna cewa su ƙoƙari suke su cire wa mutane musuluncin. Idan suka gama rusa musuluncin ta hanyar hadisai, sannan sai su dawo kan Qur'anin kanshi. Yanzu mafarkin da shi masu suka yake, in ya gama da hadisai sai ya dawo kan Qur'anin. Akwai ayoyin da wallahi ko kafsarar zuwa na yi babu kafara, akwai ayoyin da na san masu suka bai yarda da su ba cikin Qur'ani, bai yarda da su ba.
Wai Malam Alkasim, in ka duba za ka ga akwai nau'i na ƙaryata manzanci a ciki.
Akwai nau'i.
Dama mu da Kiristoci dama an rahin yarda da Annabi Muhammad ne.
Kwarai da gaske, abin da dama yawwa, Allah ya saka maka da alheri. Abinda dama ya haɗa mu da Kiristoci rigima shine rashin yarda da Annabi Muhammadu.
Yawwa, da sun yarda
da sun yarda da Annabi Muhammadu ba sauran rikici. Kaga kenan su ma ƴan Kala Kato rashin yardan su da saƙon da Annabi zo da shi ta hanyar hadisai shi yasa suka fi kusa da Kiristoci.
Shi ne dama wannan, kasan kowace aƙida tana duba aƙida da tafi kusa da ita.
Haka ne.
Shi'a da kake sun fi yarda da 'yan ɗariƙa akan Ahlus Sunna, 'yan izala.
Gaskiya ne.
Yasa? Saboda akwai nau'i na kusanci, akwai dangantaka. Ta fahimta.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina ganin wannan shi ne dalilin da yasa wannan faston yayi magana, ya ce yawanci 'yan Kalakata sun fi shiga Kiristanci.
Wallahi haka ne. To muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Yawo, Allah ya taimaka, muna godiya mu ma, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin ya hayya kai, muna godiya, bari mu daga wannan. To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wa muke magana?
Eh, kana magana da Comrade Hamza daga Gwagwalada Local Government.
Gwagwalada Local Government.
Eh, ta Comrade Hamza kake magana da shi.
To sanu malam Comrade Hamza, barka da zuwa.
Eh, ina gaishe da malam, da fatan kana cikin koshin lafiya.
To alhamdulillah malam, menene kake tafi da shi malam?
Eh, to malam, na zo na samu dai abin an karasa, kawai na son maka fatan alheri ne kawai.
To muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya karɓa daga gare mu.
Amin, sai next lecture tukunna Allah ke mu sai mu saurara insha Allah.
To insha Allah sai na goben Allah ya da, barakallahu fikum.
Gobe da kai na zai kenan malam.
Gobe bayan la'asar ƙarfe 4:30.
Okay, to ba da Allah kara lafiya malam.
Amin ya hayya kai, amin ya hayya kai. So yanzu kun ga wanda ya kira ɗazun ne yake cewa wannan aya wai Larabawa ne, kamar yadda na gaya muku sun fara dawowa, magana ce suke amma suna warware juna. Za su yi magana yanzu kuma an jima sai su warware maganarsu. Sun fara gane cewa yanzu ba zai taɓa yiwuwa a iya fahimtar Qur'ani da iya baƙin da ke cikin Qur'ani ba, sai ka buƙaci jawabi daga wajen Qur'ani. Wanda mu kuma yanzu rigimar da za mu fara yi da sai wajen Qur'anin a wajen wa. Sai muka ce duk jawabin da za ka buƙace shi daga wajen Qur'ani dole sai dai ka buƙace shi daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan idan kana da awon wani balarabe ne ya faɗi wani jawabi, to duk larabcin mutum bai kai manzon Allah ba. To kuma da kanka kace komai yana cikin Qur'ani, ba a buƙatan wani abu. Sai ka ji suna da awo komai na Qur'ani ya ishe mu, amma ayyukan kuma sai ga kuma duk abin da suke na ayyuka kuma babu shi fa cikin Qur'anin.
To yaushe wannan zai karbo? Yaushe za mu karɓi wannan a matsayin dalili? Yaushe? Shi yasa wani lokaci in suna magana tausayi suke bani, wallahi alazim tausayi suke bani, wallahi suna bani tausayi. So amma in Allah ya yarda, by this program da muke ta yi yau da gobe, in Allah ya yarda ana bibiya, za a riƙa fahimta. Shi yasa zaka fahimci me yasa ba sa zuwa su kira waya, su zo su kira su kure mu mana. Mu so muke ka zo ka kure mu, ka zo ka kure mu game da abin da muke magana akai. Idan ka zo ba comment za ka sauke ko kai zagi ba, a hawo ka zo ga nan ba, kira mu tattauna, kira mu tattauna. Wannan shine. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Malam, muna kan program, ban san ko ka gani ba ne. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Muna kan program na ce, ban san ko kaga program din ba.
Alhamdulillah, ya kuke?
Alhamdulillah, muna kan program ne.
Oh, to. Shi da an jima kadan na kira ka.
Eh, insha Allah in na gama zan kira ka.
To, bale.
Yawa. Assalamu alaikum warahmatullah.
Har da kananta ciki za a yi, amma dai wannan shi Bai zo ba, ya ce ba da shi za ta yi wani sayar za a ci.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
To kuma shi ne ce to shi bai ma san yaran ba, amma da Allah ya bincika mai sun ci kula
So ina ga wannan labari yake bayarwa, ya kira kuma bai masa ya kira ba. To a taƙaice na ga wani akwai yana rubuta cewa wai akwai hadisai guda 10, ku fara da wannan tukunna, bashi ne akan ku. Domin yadda amma ka gaya wa malamin ka ya amsa mana cewa in man bashi hadisan guda 10 wata cikuici zai ba mu. Wata ba ina nufin ya ba mu wani abu ba, shin zai dawo ya yarda da cewa ya yarda dole a yi imani da hadisai, ya bar wannan da'awar tashi ta Qur'ani zalla da yake da'awa, ya dawo kan bin Qur'ani da sunna, ko me ake nufi? Shine abin da muke so, ba wai wayannan jawaban naku ba. Da haka ba wai tsoron amsa, mu za mu ƙara mashi da guda 90, kaga 100 kenan. Hadisai wannan guda 10, kaga 10 shi ya kawo, mu kuma za mu ƙara 90 akai, sai mu haɗa mu bashi amsa gaba ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullah. Eh? Assalamu alaikum warahmatullah.
Barka da yawa.
Barka dai, da wa muke magana?
Kuna magana da Muhammad.
Malam Muhammad, me ke tafa da kai?
Na zo ne in ɗan yi jan hankali dangane da wannan karatun da
To malam, ba sha Allah, bismillah.
Shawaran da zan baka shine kawai ku daina jefa mutane cikin jahilci, malam.
Okay.
Eh, shine kawai shawara.
To mun gode, Allah ya saka da alheri.
Na faɗa wa mutane gaskiya.
To mun gode, mun gode sosai. Allah ya saka. So a taƙaice wannan shi yana ba da shawara cewa da Allah ya daina jifa mutane da jahilci. So mun kaga mun yi haka mun ɗau zafi da kan tsigeru. Wayanda suke to eh, insha Allah jama'a za mu dan dakata da live ɗin nan saboda ya dare ya dai. Za mu dan dakata da yanzu in Allah da zuwa gobe za mu sake ɗorawa kamar yadda dama na muku alkawari kan cewa duk wani martani da za mu yi da ƙarin jawabi game da wannan tafiya tamu da kuma wargaje aniyar maƙiya addini da sunan musulunci, kura da fatar akuya. Yawwa, da haka za mu sa mu wannan wato ainihin jawabi namu taken kura da fatar akuya. Ma'ana kura da fata akuya, abin da muke nufi wasu kiristoci ne 'yan bazata irin su masussuka da muke zargi yana da awar kiristanci kuma yana son ya da kiristanci, amma ya shiga musulunci da sunan shi musulmi ne. Idan baka san wannan abu, hatta a ƙasashen Larabawa ana samun irinsu. Wallahi mutum ne za ga yayi karatun Qur'ani, ya haddace abin da zai haddace, ya haddace wasu hadisai. Akwai limamin da muka ji labari sai da ya shekara 15 yana jan mutane sallah, ashe ba musulmi ba ne. Labari muka samu. Kowa ya bayyana cewa shi wallahi kwata kwata bai taɓa yarda da wani addini wa musulunci ba. Wallahi. Allah ya sa mu. Assalamu alaikum. Duk da ta WhatsApp ake kira, amma na ga ka kira direct, amma bari mu amsa ka. Wa alaikum assalam, kai ne na ƙarshe.
Alhamdulillah, daga Abu
Yawa, Allah ya saka da alkhairi.
Yana ana zancen Kiristoci ɗazu. Ni nake na America, ina muna zaune tare da Kiristoci. Wallahi in ka ce mu Kirista Isa ba ɗan Allah ne ba, ko ka ce mishi Isa ba Allah ne ba, Trinity ɗin nan, wallahi ba ku shirya har abada ba zai kalle ka da wani gashin kai ba. Wai aka ce wai kai musulmi ka zo ku zauna da addini ku dai mu zauna da namu, amma wani tunda babban abu ya haɗa mu, tauhidi ta haɗa mu.
Gaskiya ne.
Ba yiwuwa ne a ce sai dai a yi zaman lafiya kawai lokacin kowa ya addini, amma wani kai mu karana ka ce wai addinin musulunci gashi inda za a ɗauka daidai nan a yi aiki da wannan, ka ɗauki wannan kamar wannan. Ha?
Bai yiwuwa gaskiya.
Bi ba'da alkitab
Bi ba'd.
A bai.
Wala bai yiwuwa.
Bai yayi ko kaɗan. Na a bayan muke zama muna da akwai musulmi tabarakallah, kuma wannan fitina ba ta iso ba, ba ta iso mana na kai kaɗan ma ta iso mana.
Gaskiya ne. Ai duk inda aka waye malam, a duk inda aka waye. Wallahi ko a Najeriya ma sai inda kake ganin ƙauye ƙauye suke, in banda yanzu albarkar social media wa ya san da wani aƙida wai kala kato, wallahi na mamanta da ita. Sai yan kwanakin nan da suka yi ta ƙoƙarin mai sa bayyana kansu a media. Mun rayuwa da su a Kaduna, muna har mun sha zama da su. Ƙauyuka suke zuwa.
Su tafi dan Allah su tafi haramin Madina ko Makka. Su zo su zamna yadda ake karatun nan, su karatun su gani za a yi su. Dan Allah ina ta haddin su.
Kwarai, ƙwarai.
Je su ce sunna ba su yarda da ita ba, su yarda da ijma a masallacin Annabi Muhammad.
A ba su isa ba, wane mutum?
Harami can a Makka, a zo su buɗe wannan karatu. Wanda gashi na je ai kuna jira ai ƙalubale, jiya na ga malam Daura ya ba da wani ƙalubale na a fassarta wannan ayat, har yanzu ba mu ji komai ba.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, ba su ce komai akan ayar ba, har yau ba wanda ya iya fassarawa. Mun gode. Allah ya saka da alkhairi. To jama'a, wannan ina ga daga nan wannan mun da kawo ƙarshe, sai zuwa gobe da Allah, da wanda zai kira ya bari zuwa gobe. Allah ya saka da alkhairi. Wai na ga wani akwai yana cewa mutane suna can suna kirkirar AL AL, amma ku kuna nan kuna ta rikicin addini. To ai addinin Allah ya turo mu, in ba dan addinin ba ba ma za a halicci duniya ba. Haka ka shafa wa kanka ruwa. Za mu yi AL ko waye ko wani abu ko AL ma ka tambayi ma abota addini ya halaccin sa shi AL da ta kake magana. Eh yau saboda haka ba jahilai ba ne mu ma mun dan karatun bokon daidai gurgudu, kuma muna kan bincike, kuma muna kan karawa. Saboda haka kar ka yi tsammanin dan mun zo muna harka muna magana akan addini ka ɗauka cewa ba mu san komai a harkar rayuwa ba. Kai kuma kana nan ka san rayuwar addinin ko baka sani ba, to kaga me akai kenan. Ya'lamuna zahiran min alhayati ad-dunya wa hum 'anil akhirati hum ghafilun. An kaji lahira ba wanda zai tambaye ka AL, zai tambaye ka game da waye Annabi Muhammadu, Qur'anin ka ma yi imani da shi, ka yarda da shi. Saboda jahilci irin na mutane, ana maganan addini wasu suna magana wai can an ci gaba. Ci gaban haƙamiyar haƙar rijiya ne. Duk wani abu ina amfanin shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam warahmatullah.
Allah shiga wata mana.
Barka dai, da wa muke magana?
Kana magana da Abdullahi Abbas Mashi.
To Malam Abdullahi Abbas ne ke tafa da kai ne dai na ƙarshe, za mu ƙara lafiya yanzu insha Allah.
Na bugo muku fatan alkhairi, Ubangiji Allah ce maka, Allah ba da sa'a kan wannan yaki da kuke na wannan mutane masu ba da mutane.
To muna godiya sosai.
Dan wallahi abun babu daɗi mata. Wallahi abun babu daɗi saboda mutane zaka wanda ake badawa, wanda ana yaudar su da sunan
Wallahi haka ne.
Na aka an karkata da hankalin su.
Wallahi haka ne. Allah ya taimaka.
Allah ba da sa'a, Allah ya taimaka mana, Allah sa gama lafiya.
Amin ya hayya kai, jazakallahu khairan.
A tashi lafiya.
Yawa insha Allah. Saboda haka wannan mai comment din gaskiya bai san me yake yi ba. Yawa, saboda haka mu addinin mu shine gaba. In ba dan addinin ba, Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa sai ce illa liya'budun. Ban halicci mutum da aljanu ba sai zan su bauta man. Saboda haka bautan shine gaba. Kuma Allah da kansa ya ce wabtaghi fi ma ataka Allahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Ka nemi lahira da abin da Allah ya baka. Kar ka manta da rabanka na duniya. Yadda kaga muke harkar addini haka muke harkar duniya, wurjanjan muke neman duniyar mu. Da wataƙila mana ma fi ka ƙoƙari wajen ƙoƙarin neman duniyan da duk abin da kake magana akai. Amma haka muke ware lokaci wa addinin mu. In kai baka da lokacin addinin ka, mu muna da namu lokacin sa, kuma dan shi aka halicce mu, kuma mun san akan shi za a yi mana hisabi. Wannan shine, Allah ta'ala ya datar da mu. In Allah ya da gobe za mu sake ɗora sabon jawabi kuma a tara gobe insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haka anan muka kawo ƙarshen wannan live ɗin, sai zuwa gobe insha Allah.